Haruffa wanda muka ɗauko daga alifun, ba'un, ta'un, sa'un, muka yi su har zuwa ya'un. Muka yi kuma huruf, wato huruful maftuha, alfun fataha a har zuwa ya'un. Muka yi huruful maksura, alfun kasra i har zuwa ya'un. Muka yi huruful madmuma, alfun damma u har zuwa ya'un. Muka yi tanwin, wato alfun fatahataini an, alfun kasrataini in, alfun dammataini un. Muka ƙara wannan har dai zuwa ƙarshen haruffa, wanda daga gare shi ne sai muka shiga abin da ya shahi wato a juzu amma, wato surori kenan, daga naba'i zakuwa wannan. Da haka ga wanda ya bibiye darussan mutum daga farko zai ga yadda muka karanto su, wato ko yadda za mu gani a nan. Yanzu gashi muna ƙarshen Suratul Nas. Idan muka dawo sama za mu ga inda haruffa suke, wato inda muka baro kenan. Da haka wannan shine darasi da muka yi akan abin da ya shahi surori da kuma wanda ya shahi haruffa, wato a cikin Bagadadi, daga farkon Bagadadi, alfin ba'un da kuma ɓangare na surori kenan. Da haka irin wannan shine abin da mutum za ya bi, wato mataki-mataki, ya koyi haruffa, ya koyi karanta su da ya rubuta su. Daga baya sai ya koyi kuma ta da baƙi, ya koyi karanta surori da abin da ya sawwaka. Yanzu ga inda muke, Suratul Naba'i, wato Suratu Amma, ga ta nan, wanda ita ce muka fara da ita. Yanzu ga Suratul Fatiha, wato ga ta nan, alhamdu kenan. To da gare abin da ya shafi wannan sai zuwa can haruffa, abin da ke sama haruffa za mu gani, wato na alfin, ba'un, ta'un da sauransu. To wannan dai duka a cikin abin da ya shafi misalai ne irin wannan, duka haruffa ne ga sunan. Da haka a darussan da za su zo nan gaba insha Allah za mu ga abin da za mu ɗauka, wato irin yanzu ga alfin ba'un nan wanda muke gani, sai mu dawo akan abin da ya shahi ƙila tarjama ko wani abu. Yanzu ga shi ƙa'idatu Bagadadiya farkon shi zakuwa, wato abin da ya ƙasa nan ne farkon shi, ƙa'idatu Bagadadiya da kuma juzu amma. Da haka dai wannan shine darasin mu akan haruffa da kuma surori kenan insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu koma baya mu ga kuma a cikin Bagadadin me za mu sake ɗaukowa mu sake karanta shi a darussa masu zuwa insha Allah. Assalamu alaikum.